Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin gata, babi na huɗu. Ustaz Yusuf ne da Ustaz Lukman ke tsaye suna tattaunawa a kan tafiyar da tsarin makarantarsu kan musabaƙar da za a yi nan da shekara ɗaya. A tsayen da suke ne suna tattaunawar ɗalibai ke wucewa ta gurin suna gaida su, ciki kuwa har da su Zajla. Wai har yanzu ba ka tunkari yarinyar nan da maganar cewa kana son ta ba? Ka san fa an ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Kar wani ya yi ma shigar sauri. Ba zai ma kawo ba saboda ina nan da shirin tunkarar ta kwanan nan insha Allah. Akwai abubuwan da nake jira ne da komai ya kammala zan tunkari mahaifinta. To Allah ya taimaka ya sa kuma rabonka ce. Da na yi ma murna sosai saboda hankali da natsuwar yarinyar. A hakan dai suka ƙare tattaunawar suka shiga cikin makarantar domin fara karantar da ɗalibai kamar kullum. Tun ranar da aka sanar da shi maganar tsayar da ranar auren shi da wacce bai sani ba ya shiga tashin hankali marar misaltuwa, wanda da ka kai dubanka zuwa gare shi za ka san ya fice daga hayyacin shi. A kullum tunanin shi da wanne ido zai kalli friend ɗin shi da kullum yake cika baki kan cewar mace ba ta gaban shi, wanda a kullum maganar shi ba ta wuce shi aure ba ya gaban shi ba. Ƙarar rufe ƙofa ce ta dawo da shi hayyacin shi, wanda kan tsabar tashin hankali idon shi har sun yi ja. Guri ta nema ta zauna sannan ta fara magana. Yanzu brother kana gani za ka zuba ido a ɗaura ma aure da wannan yarinyar? Wallahi talakawa ne sosai kuma da ka ga yarinyar za ka shaida cewa ko boko ba ta yi ba. Ko kusa ba ku dace ba wallahi. Ya kamata in ma aure ake so ka yi to a baka dama ka zaƙulo yarinya mai class ba waccar kucakar ba. A kasalance ya tashi daga kwancen da yake ya saka filo a bayan shi ya jingina da gado. Ido ya sako mata tamkar ya yi kuka. Ni ba ma yarinyar ce ta dame ni ba kamar auren da za a yi min a daidai wannan lokacin da ban shirya ma abin ba. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ba zan iya bijirewa buƙatar Mom ba a gare ni, zan yi mata biyayya insha Allah. To brother, Allah ya baka iko, kuma ya sa auren ya zamo alkhairi a gare ka kamar yadda Mom ke furtawa. A taƙaice ya amsa da amin, amma ya kamata ka gaya wa su Brother Imran saboda fara shirye-shirye. Ka ga sati 2 ya rage har auren. Wayar shi ya miƙa mata haɗe da ba ta umarnin ta kira Imran da Salis ta gaya musu yana neman su yanzu. Cikin mintunan da ba su wuce 10 ba suka iso gidan. Mom suka fara biyawa suka gaida sannan suka wuce part ɗin shi saboda ba su da shamaki da gidan. Bayan sun shiga ɗakin ne suka tarar da Saudat na rarrashin shi kan ko tea ne ya sha, wanda duk ya fara jemewa. Da ƙyar ya sha tea ɗin kaɗan, sannan suka gaisa. Nan Saudat ke labarta musu abin da ke faruwa. Kowannensu mamaki fal a ran shi, sai dai jin cewa zaɓen Mom ne suka ga cewa lallai gata ne aka yi mai. Nan dai suka tattauna yadda abubuwan za su kasance, amma ya jajirce kan ba za a yi komai ba bayan ɗaurin aure. A hakan suka biye mai saboda sanin hali. Ɓangaren Zajla kuwa mamaki ne fal a ranta kan cewa an tsayar da maganar aurenta da wanda bata sani ba, kuma har yanzu bai zo gidansu ba, to wannan waye shi? Ta san dai ba wanda suka gani a mota ba ne. Ko da jiya an kawo kayan sa lalle har da lefe duka, a nan take jin ana faɗar cewa mijin bai Najeriya sai ana saura kwana 2 aure zai dawo. Za mu gaya wa Mama ta fitar wa 'yan ajinmu da tasu alewar da kuma malamai. Wannan aikin naki ne, ni dai in kin shirya ki fito mu wuce. Kin ga ko jiya mun kusa makara har Ustaz Yusuf na mana faɗan mun fara rashin mayar da hankali yanzu. Ke kam yanzu da mayar da hankali da rashin mayarwa duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda dole ki jingina makaranta. Muguwar harara Zajla ta sakar wa Salmat, wanda ya sa cikin sauri ta faɗa ɗakin Mama Asabe ta ɗebo iya adadin alewar da za su bai wa 'yan ajinsu da malamai, suka fice. Ustaz Yusuf ne ke rarrashin Ustaz Lukman kan tashin hankalin da ya shiga sanadiyyar alawar da Salmat ta kawo masu, haɗe da baƙin labari a cewar shi. Tun ba yau ba nake lurar da kai kan ka gaya mata muradinka a kanta amma ka tsaya sanya ga abin da ya faru yanzu. Magana kan ta kasa yin ta yake yi saboda sai ya buɗe baki ya kasa furta komai. A hakan ya buga mashin ɗin shi ya fice daga makarantar da ya ga ta koma mai tamkar. Bai gasgata maganar ta ba har sai da ya tura manyan shi da maganar aure aka tabbatar mai cewa aurenta saura sati 2. Har ga Allah ya so ya samu yarinyar a matsayin abokiyar rayuwar shi. Har kullum ya zo kwanciya muryar ta ce ke yi mai amsa kuwwar maganar da ta yi mai. A tunanin shi duk wanda ya same ta ba ƙaramar sa'ar rayuwa ya yi ba. Fadil kenan yaro ga Alhaji Ibrahim da Hajiya Fatima, wanda ya taso cikin gata da jin daɗin rayuwa har yake tunanin zai iya taka kowa ba tare da an takura shi ba.
Sai ga shi yanzu ya yi sanyi sosai tamkar ba Fadil ba. Sanadiyyar soyayyar da ya ɗora wa Zajila tun ranar da ta riƙe mai hannu haɗe da yi mai nasiha kan abin da ya kusa aikatawa. Sai ga shi kuma ashe ba rabonsa ba ce. Imran ne haɗe da Salis suka zo ƙofar gidan su Zajila. Bayan sun gaisa da su Malam Abu ne suka yi masu bayani kan cewa abokan ango ne ya turo su gurin Zajila. Da hakan Malam Inuwa ya shiga gidan shi ya gaya musu su shirya suna da baƙi, saboda suna gidan shi. Shimfiɗa aka yi musu a zaure ya fito ya gaya musu su shiga daga ciki. Zamansu bai wuce minti 5 ba Zajila da Salma suka fito, nan suka gaisa duk da ba su san su waye ba. Sarkin tsokana ne Salis ya yi gyaran murya haɗe da furta amaryarmu ya kike? Noƙe kan da ta yi ne ya bayyana cewa ita ce amaryar. A ran shi yake ƙiyasta lallai Mom ba ƙaramin gata ta yi wa Al'amin ba. Saboda Zajila ba ta da makusa ko kaɗan. Don ga alama in ta samu guri za ta fi haka fresh. Gyaran murya Imran ya yi ya kai duban shi ga Salmat yana mai tambayar ta abubuwan da za su yi na aure. Gaskiya babu abin da muka shirya sai walima wacce za a yi cikin makarantarmu ranar Juma'a. Ana gobe ɗaurin aure. Wani daɗi ya ziyarci zuciyar su Salis duka sanadiyyar jin ra'ayinsu ɗaya da Al'amin. Yanzu sun samu hujjar da za su kare kansu ga friend ɗinsu ko da sun dame su da tambayar ya aka yi biki babu wasu event. Za su ba su amsar amaryar ustaziya ce. Ashe ustaziya za mu aura ba mu sani ba, to Allah sanya alkhairi ya haɗa hankulanku. Cewar Imran. Waya Salisu ya fitar yana kira ta ƙi shiga ya kai duban shi ga Imran yana mai cewa, ka ga wayar mutumin ta ƙi shiga, yana yiwuwa network ne ba kyau. Kuma ga shi ya ce yana so ya ji zazzaƙar muryar amaryar shi. Ido ɗaya ya kashe wa Imran saboda ganin cewa bai fahimci inda ya dosa ba, har yana batun magana ga shi yana gudun ya kwafsa mai. Tunda ba a samu wayar shi ba sai ki ba da taki lambar a tura mai ku gaisa kamin ya dawo. Wallahi ban da waya, saboda su Baba sun hana mu riƙe waya. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da amsar da ta ba shi, saboda ya san ko namba ya karɓa ko kallo ba ta ishi Al'amin ba. Asali ma za ta iya zama silar samun saɓani a tsakaninsu. 50,000 suka zube musu domin hidimar aure in ji ango a cewarsu. Da hakan suka yi sallama da su suka fice haɗe da yaba hankali da natsuwar yaran. Tabbas yau ya tabbatar da cewa a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Gaskiya ba ƙaramar asara na yi ba da ban samu Zajila a matsayin mata ba, saboda ban zaci wannan riskin ba ko kaɗan. Ko da an ce wani bai auren matar wani Allah bai ƙaddara aure a tsakaninmu ba. Dole in yi haƙuri in fawwala wa Allah lamarina. Takan yiwu ba ita ce alkhairi a gare ni ba. Duk a zuciyar shi yake wannan tunanin yana cikin tsananin tashin hankali. A hakan ya tashi ya yi nafila raka'a biyu haɗe da addu'o'i take ya ji natsuwa ta sauko mai. Suna komawa gidan ne Salisu ya saka Al'amin gaba da surutu. Har yana ce mai gaskiya friend ka gode ma Allah da wannan gatan da Mom ta yi ma. Wallahi ta zaɓo ma mace mai hankali, natsuwa da ilimin Islama. Ko fa waya ba a bari ta riƙa gidansu, wallahi hakan ya burge ni sosai. Saboda waya ga budurwa ba ƙaramar illa ba ce, ita ce jigo na farko da ke fara taka rawa a lalacewar tarbiyyar yara. Duk wannan kai ta shafa kuma matsalar ka ce ba tawa ba. Ina ruwan ƙwai da aski, kuma in ka zo ne ka cika min kunne da surutu sai in tashi in baka guri. Saboda na ga ka zo da sabon salo kiran sallah da usur. Wane ni in takura ango ai sai dai ni in ɗaga in baka guri. Hakan ya gama zolayar shi suka fice daga gidan. Sun baro part ɗin shi ne suka haɗu da Mom har za su fice daga gidan. Bayan sun gaisa ne take tambayar su shirye-shiryen da suke yi a game da auren. Gaskiya Mom babu wani abu da za mu yi saboda yanzu haka daga gurin yarinyar muke. Ita ma babu wasu event a tsarinta, walima kawai za su yi a islamiyyarsu. Ni ma ranar Asabar zan haɗa ƙaramar liyafa insha Allah. Ku ci gaba da lurar da mutumin ku haɗe da shawarwarin da suka dace. Allah ya ƙara haɗa kanku ya bar zumunci. Amin Mom, ai tsakaninmu da Al'amin sai dai godiya. Don ya yi mana duk yadda ake yi. Cewar Imran, nan Mom ta wuce bedroom ɗin Dad ta bi shi da ido, hankalin shi kwance yana karatun jarida. Gefen shi ta samu ta zauna sannan ta fara magana. Ya kamata fa a fara shirye-shirye, na ga ko IV baka bugo ba ga shi lokaci sai ƙaratowa yake yi. Ki sa a buga ko Abban Yusra ya sa a buga don ni na faɗa muku ba zan saka bakina a wannan auren ba har sai na ga cewa Son ya sauko yana walwala kamar kowa. Yo ko yanzu ce maka aka yi ba ya son maganar. Ni fa na rasa gane wane irin mutum ne kai. Don Allah ka yi haƙuri ka saka ma wannan auren albarka. Da ƙyar da lallami ta samu ta shawo kan shi ya sauko har sun tattauna kan abubuwan da suka dace a yi na auren. A kwana a tashi wataran jariri ango ne. Yau dai ga shi har an saka Zajila a lalle. Duk wani abu da za a yi na al'ada ɓangaren amarya da ango duk an yi.
Inda a ɓangare ɗaya amarya ta sha gyara daga wata shuwa da su Mama Asabe suka ɗauko musamman domin wannan gyara. Yau ce ranar da za a yi walimar amarya a makarantarsu, inda ba ƙaramin jurewa Ustaz Lukman ya yi ba cikin malaman da suka gabatar da walimar. Amarya ta sha nasihohi sosai ga malamanta, sai dai fatar ɗorewar zaman lafiya ita da angonta. Yanzu Yusra duba ki ga wai wannan yarinyar ce Broda zai aura. Da a ce auren da yake so ne da event za a sai mun ture. Ai ko hakan ba laifi don ni dai abin ya burge ni sosai. Har ina tunanin in aurena ya tashi ni ma irin wannan walimar za a yi min. Ni kam wallahi ranar aurena sai an gwangwaje ba zan yi irin wannan ba. Kin ga har Mom ta biye wannan abin wai ita ma za ta yi liyafa gobe. Ke inda Dad na son wannan auren ai wallahi da yanzu gari ya ɗauka. Tun ana saura wata ɗaya auren amma duba yanzu wai gobe ɗaurin aure. Amma abu shiru tamkar mutuwar sarkin gari. Dariya sosai Yusra ta yi tana mamakin wannan aƙidar ta Saudat na ƙyamar talaka. Ta san da a ce Zajlawa masu kuɗi ne to da duk yadda suka tsara abin ba za su kushe ba. Mu wuce gida Yusra tunda an kare. Maganar Saudat ce ta dawo da ita hayyacinta. Ki bari mutane su rage sai mu gaisa da amaryar sannan mu wuce. Kin ga yanzu jama'a sun mata yawa. Don Allah ki wuce mu je, ai dai ta san ba za a rasa zuwa daga dangin ango ba, kuma mun zo buƙata ta biya ai shi kenan. Me ye amfanin kiran sallar kurma? Cewar Yusra. Ban fa fahimce ki ba. Ke sai ki rinƙa jefa wa mutum magana a dunƙule. Ke kuma ga ki ba cikakkiyar Bahausa ba. To ina nufin meye fa'idar mu zo ba mu gaisa da amarya ba mu fice. To ni dai ba don ta na zo ba, saboda yayana na zo kuma babu lallai sai na tsaya. Yo ai duk ɗaya an ce wa shege marar uba. Maganganun da Yusra suka ishe ta ya sa ta ja bakinta ta tsuke. Ba don ta so ba ta tsaya har mutane suka rage sannan suka ƙarasa gurinta. Cikin yatsinar fuska Saudat ke kallon su da ɗai-ɗaya sun sha manyan hijabayensu har ƙasa. Kyawun zamantakewa ka samu abin da ya dace da kai, amma wasu da ka gansu ka san abin sai maneji. Ɗan hakin da ka raina shi ke tsokane ma ido, kuma mutunci siyan shi ake yi ba shi ke tallar kanshi ba. Mai hikima shi ke tauna magana kafin ya watso ta. Wani ko maganar ke neman maƙalewa domin ya suturta ta shi ko yana ƙoƙarin hankaɗo ta. Cikin muzanta Saudat ta bi Salmat da kallo haɗe da mamakin kalaman da ta feso mata, tamkar dafin maciji. Yusra ce ta tsaya suka yi gaisuwar mutunci har suka taɓa hira a tsakaninsu. Daga nan suka fice su kuma suka shiga napep sai gida. Yau ne ranar Asabar misalin ƙarfe 12 dubban jama'a suka shaida auren Al'amin Kabir Al'amin AKA da Zajla Abubakar Zubairu (Zaz), wanda ya samu halartar manyan baƙi daga gurare da dama. Duk da ba hakan Dad ya so ba musamman gidan su yarinyar da yake ganin ƙasƙanci ne kamar shi ya je wannan ƙazamar unguwar kuma a ce auren ɗanshi ake yi gurin. Da ƙyar da lallami ƙanin shi Abban Yusra wato Alhaji Muttaka ya shawo kan shi kan zuwa gurin auren. A ɓangaren Al'amin kuwa shi ma da ƙyar da lallami Mom da su Salis suka ciyo kan shi ya tashi ya yi wanka ya shirya cikin dakakkiyar shaddar shi fara ƙal wacce ta ƙara fito da kyawun shi na asali. Sai dai da ka dubi fuskar shi babu annuri sam a tattare da shi. Bayan gama ɗaurin auren ne Imran ke yi mai tuni kan gaisuwar da ango da abokanan shi ke shiga yi gidan su amarya. Turɓune fuska ya yi tamkar wanda aka yi wa wahayi da mutuwa. Ka yi haƙuri AKA kar ka bijirewa umarnin Mom. In ka yi hakan ba za ta ji daɗi ba. Kuma ka san da za mu fito sai da ta ƙara jaddada mana hakan. Da hakan suka ɗan shawo kan shi suka shiga gidan su Zajla shi da tsirarun abokanayen shi suka gaisar da iyayen. Sai yaƙe yake yi wanda ya fi kuka ciwo, haɗe da wani turɓune fuska tamkar ya ɗora hannu saman kai ya fasa kuka. Muryar Salis ya ji haɗe da wasu friend nasu suna tambayar ina amarya ta fito a gaisa. Zumbur ya miƙe tamkar wanda ya zauna a kan kunama. Hanyar fita daga gidan ya dosa, ganin hakan ya sa suka mara mai baya. Can na tsinkayo maganar wata daga cikin dangin Zajla na giwa ta zo na furta. Gaskiya wannan angon na da kunya a kan wasu mazajen da za ka gansu sun shigo gaida iyaye, an saka amarya gaba har da su ɗaukar hoto. Gaskiya kam wannan na da sauran kunyar shi, inji wata mata. Da hakan sauran ƙawayen Zajla suka shiga gidan su Salma suna ta yabon kyawun angon, har wasu na zolayar ta da cewa shi ya sa ake mana ɓoyen angon ashe an san mai tsada ne haka. Gaskiya kin more Allah ya ba da zaman lafiya. Salmat ce ta karɓe da amin haɗe da cewa ai dole mu ɓoye angonmu ga irin ku masu hangen kyawawan maza. Da hakan dai suka yi ta zolayar juna wanda Zajla ta yi shiru. Ita dai ta san me take tunani a ranta saboda tana hango abubuwa da dama.
Ƙarfe 10 na dare aka kai amarya ɗakinta haɗe da 'yan rakiyarta, iyaye da abokanai har da danginta 'yan Giwa sun zo. A unguwar GRA aka kai ta, gida ne ɗan madaidaici mai fat uku, wanda ya sha shuke-shuke na fulawas sai ƙamshi ke tashi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.